إلهنا فصل وسلم على تاج الكرامة محمد، فصل وسلم على نبي الزاهد محمد، فصل وسلم على كاشف الإلباس محمد، فصل وسلم على بلوغ المرام محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. فصلى اللهم على فاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. A amincin Allah ya tabbata ga annabin da ba shi da sa'a. Ko a suna baka ji mai suna kamar na annabi ba, haka a daraja baka ji mai daraja irin ta manzan Allah ba, haka a kyau baka ga mai kyau kamar annabi ba, haka a isa baka ji isasshe kamar manzan Allah ba, haka gata baka ji wanda ike da gata a wajen Allah kamar Muhammad Rasulullahi. Ya girmi tafakkuri, abinda ake nufi ya girmi tunani, ya fi gaban kuma mai tuni ita da manzan Allah, ya wuce sanin masani, sai dai ka ji shi haka ka bar shi haka, kai ta ɗubga salati ga annabi Muhammadu Rasulullah. Shi kadai ne mayaki wanda Allah yake ce masa na baka dukkan kandi, na ba wa annabi kandi na isa, na ba shi kandi na daraja, na ba shi kandi na ɗaukaka, sai da sakalai Muhammadu Rasulullah. A wannan isar ce da Allah yi wa mai gidan bayi sai i ba shi kira ubudiyya. Duk wanda ba Allah ba to ma'aiki mai jan kunnensa. Haka Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ai linnasi an kullu masu wallahi. Duk wanda baya Allah to manzon Allah mai jan kunnensa ne iba Allah. Ya ce masa tabarakan lazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Allah ya tashi manzon Allah a bisa du da du, wanda shi kadai ne ake ce masa ci nasara. Da ya sako duniya gaba sai da ta shaida da la ilaha illallah Muhammadan rasulullah. Ba a taɓa sadauki kamar manzon Allah ba. Shi ne wanda ya ci kwalar duniya sai da isaita ta annabi Muhammadu. A isassa ce ya yi zaman shekara 10 a Maka yana ta fama da mutane su amsa cewa Allah ɗaya ne, manzan Allah manzan Allah ne. Babu sallah, babu azumi, babu zakka, babu hajji, ba umara. Duk wani sha'ani wanda yake sharaɗi ne na addini lokacin ba a saukar da shi ba. Abinda ake so a yadda da shi la ilaha illallahu, ka yadda da Muhammadu Rasulullah da kalafin janna. In ka yadda da waɗannan to lallai ka shiga aljanna. To haka kunci kunci aka fitar da manzan Allah daga Maka ya koma Madina. Da ya koma a Madina iya zaune, ana zaune lafiya. Can sai aka zo ita so zai taho umara, sai da sakalai ya taho, sai da izo dungun da Maka ya zo ta kasuwa ana ce mata Su'u Ukas, gab take da Makka. Manzon Allah zai shiga sai labarin ije wa Qurayshawa cewa lallai lallai ba a yadda annabi izo yanzu ba. To me dalilin ku? Dalilin mu shine wannan garin yanzu ba ka da haƙƙi a cikinsa. Mu muke da haƙƙi, muke da dama mu bakka ka shigo ko kan mu bakka ka shigo. Aka zo da Suhail ɗan Amal, aka yi sharaɗi mai ƙarfi da annabi cewa shi ya koma shekara mai zuwa ya dawo. Ma'aikin Allah ya lallaɓi sahabbai wanda datsewa zabi ba bayanin za a yi duka ba. Sai manzon Allah ya ɗau ƙafa ya koma zuwa birnin Madina. To bayan annabi ya koma, a sharaɗin da suka yi za a zauna tsawon shekara 10 ba faɗa, ba faɗa, ba yaƙi, ba kai hari, ba cin amana.
Ma'aiki ya zauna wannan zama shekara 10 ba cin amana. Ana haka sai wasu sahabban manzan Allah sun je kasuwa sun dawo, suka samu gindin wani kogi suka zauna. Suna zaune a wannan gindin kogin, to sai aka sami tangarɗa ta wasu, su kuma suka karya wannan alkawarin nasu. Wanne ne? Na cewa babu faɗa. Aka farma sahabbai suna kwance suna hutawa a nan, aka kashe mutum 8. Wani ƙaunin kuma aka ce mutum 11 aka kashe. To daga nan ne sai aka ga fiyayyen halitta ransa ya ɓaci, yana zaune da sahabbai basirar bisirar gaibi, kawai sai ya miƙe, ce ni za a ci amana, ai alƙawari da ni a karya, ba a haka da Muhammadu Rasulullah. Ya tashi ya shiga gida. Nana Aisha ta ga manzon Allah yana ɗaukar kaya na akumarin jaki yana ɗaurawa, ya jawo taguwa yana lafta mata kaya. Ce ma'aikin Allah lafiya, yaƙi ne ya taso? Ya ce a'a, ni ba yaƙi za. To ina za ka? Ce fatahu Makka zan je, zan je in buɗe Makka ne. Sai na Bakar iga alamar lalle manzon Allah ransa a ɓaci iki. To in suka ga annaba a wannan yanayin ba sa tambayarsa. Sai ya shiga wajen sai da Aisha, ike tambayar ta me yake afkuwa ga annabi. Ta ce ni dai na je na ta cewa shi fatahu ne, yau sai ya je ya buɗe maka. To sai daga baya sai da muka sai fahimci cin amanar da aka yi, da labari izo ga baki ɗaya, aka ce ai an yi alkawari da mutan Makka ne kuma sun ɓalla shi har an kashe wasu. Na Jamul Huda sallallahu alaihi wasallama ya taso daga Madina, ya taso sayyidul wujudi tun kafin watan azumi. A hanya watan azumi ya samu manzan Allah, ya yi azumi a hanya, kai sai manzan Allah ya yi azumi a hanya. Sannan kuma kafin i fito sai yi addu'a, ya ce Allah ka kurmantas ka makantar da mutan Makka, har na zo dungun da Ka'aba ban san na zo ba, har aka yi wancan batun ko da wancan matar da tafi kai takarda mu datse, ba maganar zabi ba. Ma'aiki ya zo Makka duk imai da su bayi, ya kame su, ya yantar da su. Me kuke zato da Muhammad? Ci abin da muke zato da kai dan uwa adali, mai cikan mutunci, mai cikakken kirki, ba mu taɓa jin ka da mai da kaidi da kaidi ba, sai dai an maka kaidi kai sai ka mai da kaidin da alhairi. To muna raja'i na alhairi da salama a hannunka. Yace ku je haka nake tun ne muku afuwa, in ji manzan Allah. To daga nan ne ma'aiki ya kafa tutar la ilaha illallahu a Makka, ya yi sallah ƙarama a cikin Makka, sallar Idul Fitr kenan ko, ya yi sallah ƙarama a cikin Makka. Bayan ya sallah ƙarama ya kwana ɗaya, ya kwana biyu, ya kwana uku, ya kwana huɗu, ya kwana biyar, sai ya fito daga Makka zai koma Madina. To kafin manzan Allah ya fito daga Makka, akwai wata kabila ana ce mata Ausu, da ita kuma kabila Akaraju. Sai suka ji labarin manzan Allah fa ya je fatahu Makka, hankalin shi itashi. Kabilan nan suka ce yanzu annabi ya buɗe maka? Ce ya buɗe maka, ya buɗe maka, ya buɗe maka. Tun marasa kunyar da suke maka suna ina? Ce sun gudu. Ina Amr dan As? Ya gudu. Ina Ikramatin? Ya gudu. Ina Khalid? Ina wannan ba suke su Utaiba? Sun gudu, sun gudu. Ce sun gudu. Ce to lalle lalle a gayyato ƙabilu na Larabawa gaba ɗaya su zo, wannan yaƙin ba na mutum ɗaya ba ne, ku zo mu haɗa kanmu mu tunkare shi tun daga shi yana Makka. Suka ce billata wal Uzza, tun da manzon Allah ya ci Maka da yaƙi ya buɗe ta, to kuma babu wani gari a duniya da yanzu da zai zame masa wahala. Idan muka ƙyale ya koma maka isan sani, to lalle manzon Allah zai gallabi duniya. Aka tattauna, manya-manyan su suka ce to yanzu ya za a yi? Sai aka ce aje a nemo wani gawartaccen mayaki na inna lillahi, ba shi da mutunci, ba shi da imani, tataccen tsinanne, ana ce masa wannan, ana ce masa wannan kai.
Ɗan tsayas, ka tsaye ka ji sunansa, ana ce masa
Ba Durai ba.
Na'am, mun tsaya a daidai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga Makka. To bayan manzon Allah ya fito daga Makka, su waɗannan ƙabilun sai suka haɗa kansu akan yaya za a yi kada a ban manzon Allah ya koma Madina. Duk yadda za a yi annabi kai ya koma Madina. Me yasa? Sai ce ai tunda manzon Allah ya ci Maka da yaki, to a duniya babu wani birni kuma da annabi ba zai iya taramishewa ba. Wani birni ne wanda duniyar tasa ce, kiyamar tasa ce, kuma Allah nasa ne, mala'ikun bayansa ne, shi kadai Allah ya buga wa tambari da zikuwa inda zul arshil matin, wanda Allah ya bashi maɗa'in thumma aminun, wanda Allah ya ce masa allamahu shadidul quwwa, wanda in ya taka dutse lotsewa iki. Ya doki Ka'abul Ashraf a Uhudu. Wajen yana nan in ka je Madina, a nan manzan Allah ya zauna, har yanzu kun kanshi yake. Aka ce manzan Allah ya ce ga wani nan zai shigo, ku bar shi shigo. Wane ne? Ashe Ka'abul Ashraf ne. Ya tsafa wata sandar tsafinsa a Makka, mai kuɗi ne, attajiri ne a mutan Makka. Wai yana ganin in ya daki annabi da ita yanzu, to shi kenan fa manzan Allah ya mutu. Yana towa manzan Allah ce ku buɗa mai, sau da yana ganin an kai an kawo ba kowa a jikin manzan Allah sai mata. Ce ku buɗa masa ya shigo. Shi kuma da ke ɗan mahaukaciya da annabi na ce mai a buɗa ma, kuma ya shigo. Ma'aiki ya miƙe tsaye da ito ƙirjinsa, aka ga ya tashi sama da ya fyaɗ a ƙasa. Wallahi da ka san tumatir ya fashe kawai a ga ya kama da wuta. Wannan Ka'abul Ashraf wajen yana nan a Madina. Allah ya kai ku da mu gaba ɗaya don arzikin Annabi Muhammadu. Allah ka azurta mu da zuwa birnin Annabi. Wanda bai je ba Allah ya kai shi, mu ga muka je Allah ya mai da mu, saboda arzikin mai arziki, saboda hasken goshin Sayyida Fatima. Allah ka dubi alaƙar da take tsakaninta da Annabi, kar ka juya mana da raja'i. Shine Malik bin Aufin nas sai suka ce to yanzu me ya mafita? Ce mafita kada mu ban manzan Allah ya dawo Madina. In muka bar shi ya dawo Madina, to lalle lalle an gama da mu. Zai bi mu kusufa kusufa, sai ya danne mu, ya kafa wannan sabon addinin nasa, sai ya sauke mu daga wajen na'a ba ana. Sai su manyan waɗannan ƙabilu na Ausu a Harajin ina ne suka yi wani mitin a Su'ukas, kasuwa ce. Aka yi wani ƙarfin mitin akan mitin ɗin nan, yaya za a yi tunda manzon Allah yana Maka, to kada i dawo Madina. Ce to yanzu wane ne zai iya tunkara annabi? Sai aka ce a je a nemo Malik bin Aufin Nasar. Kaji shi wanda na manta sunansa, Malik bin Aufin Nasar, wani ƙasar kuma mayaki. Wallahi mutum 500 in suka kewaye shi, minti 3 zaka ga hanya. Har kitso yake yi, kuma ka faɗa a cikin ƙasidar, har kitso yake yi, kuma ido ɗaya ne da shi. Yana kitso kuma ido ɗaya ne da Malik bin Aufin Nasar. Ci aje a gaya masa, kowa ya ce eh gaskiya mayaki. Aka je aka ɗauko shi, za mu baka duk abin da kake so, amma lalle lalle kada annabi idawo Madina. Ya ce to ina da sharaɗai ƙwaya uku. Na ɗaya, ina son a nemo min ɗan uwana mayaƙi ne shi ma, ana ce masa Daraibu. Shi kuma ya sunansa Daraibu, Daraibu shi ne ake ce masa Daraibu. Shi ma cikakken mayaƙi ne wanda ko sahabban manzan Allah a wannan lokacin suna jin tsoron aikaro da shi. Aka je ga Durai, aka ce to ɗaya. Na biyu, a zaɓen mun mayaƙa waɗanda ba gudu ba ja da baya, amma kada wanda ya wuce shekara 25. A zaɓi guda nawa kake so? Ice ina son iya waɗannan, ina son 10,000. Dubu nawa? 10. Kamar mu fa yan 25 years. Yana son dubu nawa? 10. Sai mai kuma sharaɗinka na uku? Ice duk wani ɗa bayan waɗannan mayaƙan 10,000, sannan kuma a haɗo min wasu mayaƙan 30,000. Ai Imam na Abbas ice a baki ne a tarihance na ganne su na ce za su yi mutum 25,000, amma wallahi sun kai mutum 50,000.
Yaƙin Hunainu shi ne ci gaban ƙasida ka ko? To gashi nan ana gaya maka shi. Aka amshi wannan shawarar tasa. To yanzu aka haɗa maka mayaka mutum 30,000 ko 40 sun iya ce sun isa. Sharaɗi na biyu. To me na uku? Ice duk mayaƙin da aka ɗauko, to a gaya masa ya fito da matarsa, ya fito da 'ya'yansa, ya sa su a tarbuka ɗin nan, wannan haudaji ɗin wanda ake saka mata ana ɗora a kan raƙumi, ya fito da su. Sannan duk dukiyarsa, tumakansa ne, awakansa ne, raƙumansa ne, dawakansa ne, duk ya fito da su. Ce mun yadda. To jama'a kun ji, kowa iyadda. Ce to shi kenan. Makamai ba? Ice ina da makamai isassu, kawai in aka yi min haka a shi kenan. To me wannan ribar ka in an gama yaƙin? Ice in an gama yaƙin za a biya ni. In faɗo su kuɗi, na manta adadin su, masu yawan gaske. Ce za a biya shi. Shi ne wanda ake so ya wai ya kwantar da manzan Allah kafin ya dawo Madina. Wane mutum ji mutuwa, wanda Allah ne ke gadinsa, wallahu ya asumuka minan nasi, wanda shi Allah ne ma ke taya shi yaki da AK 40 miliyan. Wa ma ramaita walakin Allah, wanda Allah ne ke dukan kyalli a kansa. Bai da nasfa an bin nasiya nasiyatun kazibatun kaɗi'a mai fanada'u nadiya sanada'u zabbaniya, wanda yake sa Allah habaici, shi za a tare wa hanya. Muhammadin Rasulullah. Wane mutum ɗan sarki, wane mutum in ji mutuwa. Tawagar Allah aiwa wasa bace. Malik bin Aufin Nasari yanka musu wannan sharaɗai, suka ce sun yarda. Aka ce ku ga annabi da ya taso. To ka sa a kasidan manzon Allah ya fito daga Makka 5 ga watan sallah, 5 ga watan ƙaramar sallah manzon Allah ya fito daga Makka ya nufi ina? Madina. To bashirar bisarar gaibi yana tafe a shari'a, sai manzon Allah ya ji a jikinsa a hanya akwai ne matsala, a hanya akwai matsala. Sai aka tashi wani Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Salul, ba ɗan Salul ɗin ba, Abdullahi ɗansa. Annabi ya tashi shi ce masa, ya Abdallah, ci ya Rasulallah, ka hau doki ka bi min hanyar nan, kaga akwai matsala ko babu. Sai ce to shi kenan. Ya ɗau doki ya tafi, ya yi kwana 3 ya dawo. Kwanansa 3 ya je dawo. Yaya ne labari? Ice kai ka kai ka kai ka kai ka kai. Ice ya Rasulallah, ai mayaka ne an fi mutum 100,000. Annabi ce na ji a jikina akwai wani makirci a hanyar. Yaya suke? Ce sun cika duk. Me ka gani? Ice ina ganin tsibi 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 na wuta, ma'ana ana dafa abinci ko ana jin ɗumi. Za ta yi nawa tsibi tsibi? Ce wallahi ta fi 20,000. Manzon Allah ce gaskiya ka faɗa, ba komai. Mike ya ce ina Sayyidina Ali? Ice labbaika ya Rasulullah. Ice ka je ka sami Safwan bin Umayya, ka gaya masa ni na aiko ka, ina so a bani aro na makami. Nawa kake so? Yace ina son mashi mashi. Yace ina son mashi 20,000, ina son takuba 20,000, sannan ina son kibiya da kwaranta su ma 20,000. Kaga ma'aiki ya haɗa kayan yaƙi dubu nawa? 60,000. Manzan Allah ya haɗa kayan yaƙi nawa? Dubu nawa? 60,000. Haka manzan Allah ya haɗu. Shi ne da aka je wa Safwan bin Umayya, ce manzan Allah ne ya aiko mu, yana buƙatar kaya a wajenka. Shi ne yake ga Sayyidina Ali, ɗau anu aukar har ta biyayya ko kuma ta ƙarfi. Yace kai ka san annabi, in ta ƙarfi ne ba ka bai da wannan magana. Yace in ta ƙarfi ne ka amsa wannan magana. Sai ce to ta me za a bayar? Sai ce ai manzon Allah ya ce za ka bayar ne ɗau'an in kasu. Sannan ya ce baka albishir, in ji annabi, duk ƙwaya ɗaya in ya lalace za a biya ka. Sannan kuma ga jingan kuɗin hayar da za a hayi kaya. Ya ɗauka iba Muhammadu Rasulullah. Saboda kaga fatawa annabi, to ai ba makami.
Da izo aka aje kayan yaƙi, shi kuma wannan wanda aka ɗauko ya yi hayan manzan Allah ya yaƙi Annabi bin Aufin Nazari ko Malik bin Aufin Nazari, shi kuma sai ya raba tawaga, ya ce mutum 1000, sai da izaɓin marasa kunya, tsageru, ƙarfafa, waɗanda ba su san gudu a yaƙi ba, bala'i ma gudun su iki. Sai da aka zaɓi mutum 10,000. Ce ku me za ku ce? Ku abin da nake so ku yi kawai, in manzan Allah ita ba abin da ya shafe ku da sahabbai, ku kawai shi za ku farama, saboda ƙaƙƙarfan mutum ne. Amma ku 10,000 nan ya zai da ku? In ji shi. Sannan mutum 10,000 ku kuma ku hau dutsen kaza mutum 3,000, dutsen kaza mutum 2,000, dutsen kaza mutum 1,000. Me za mu ce? Kowa ya ɗana da kibiya, suna shigowa kwaran nan kawai a sakan musu. Ya ware wasu mutum 10,000, ice ku kuma ku farma sahabban, suna gudu kuna bin su kuna kashe su. Sai da sakalai basiran da sirran gaibi qabala kiyanihi, ma'aikin Allah ya ce a zauna a nan. Aka yada zango a nan, an ce sai da Annabi ya kwana 4 a wajen. Da manzon Allah ya kwan 4 ran nan da asuba, an gama sallah asuba, a kwana na nawa? A kwana na nawa? Na huɗu. Ko sai aka manzon Allah ce ku tashi, kowa ya je ya aza wa siddi raƙumi, siddi da dawakai. Sai suna yaya ice yanzu za a buga. Aka taho, sahabbai kowa ya riƙe kayan yaƙi, su ma Annabi ne kwamanda, wa'annan ku kaza, wa'annan ku kaza. Wallahi da suka gangaro nan Hunainu, ina wayancan da aka ce su yi harbi, kawai sai suka afka wa sahabbai kibiya ta sama, kai ka ce kudan zuma ake zubowa akan sahabban Muhammadu Rasulullah. Wannan kibiyar ta ba zata ba su yi aune ba, ita ta fasa sahabba, kowa ya watsi sai gudu. Ratattatata, ana zuban ma da makaman da ake yaƙi da aka ba su su yaƙi, saboda bala'i aka gudu. Kai kuwa abin da ya kori sahabi yaya? Ai kai ba korar ka ne ba, tsayuwa za ka kawai ka zagonye abu. Ka duba ƙarfin hali irin na sahabin Annabi ba. Eh, sai gudu aka watse, aka bar mai gida shi kaɗai, sallallahu alaihi wasallama. An ce daga Annabi Muhammadu sai Sayyidina Abubakar sai Imamuna Abbas, wa'annan su kaɗai suka rage. Ina Khalid bin Walid da ice a bashi oda ya kashe mutan Maka? Ba a san inda ya ɓuya cikin duwatsu. Iyayen gidanmu ne, bala'i ne bala'i. Duk ƙarfin Sayyidina Ali an nema a rasa. Ka duba Sayyidina Umar, kamar ici babu, ba a gan shi ba. Sahabbai kowa ya ne ya fashi, sai Annabi sai wani. Su kuma waɗannan mutum 10,000 dama aikin da aka sa su ne su tunkaruwa, ku dinga fahimta, su tunkaruwa, sai suka yi kan ma'aiki. An ce Annabi da akan doki yake, sai ya sauka nan mazantaskar sai ya nuna, ya ce haba Imamu na Abbas, ya ce ya Ababakar, jawo min dundulu. Ba ta nan muke cewa jakin Annabi ya fi uban kowa ba? Da dundulu aka yi yaƙin, ka faɗa wa kowa da jakin Annabi aka yi Hunainu, ba a doki Annabi yaƙin ba. Ice wayannan matan sai na musu doki. Imam na Abbas ya ce kan su ba ka bar su taɓa hadari. Ice tsaya ka gani, annabin ka jarumi ne. Wallahi ka manzo Allah ya ce ni ai ba matsoraci ba ne ya Imamu na Abba. Ice mu hankalin mu a tashi, tun jijiyoyin kai na sun tashi, ƙafata ta tashi ɗauka ta, amma manzo Allah shi a nitsama. Ice ko za mu dan zauna mu huta ne? Ice a nan din ya Rasulullah, ai kai da tuni ka cike wannan ka da guda wallahi. Ice amma an nitse. Sai da Abakar ice ga sunan fa, ice ƙyale su. Suka tunkaro kuwa, aka kawo wa manzan Allah dindini ya hau, ce mu tafi. Ce Imamu na Abbas, ice labbaika Rasulullah, jamun wannan linzamin dindinin. Aka ja linzamin dokin jakin, ma'aiki ya zungura kafar jakin, ce mu tafi. Cikin su zaka shiga? Ce tsaya ka gani. Ina shiga cikin su ku sai aka Annabi ya tsaya. Da ya tsaya can suka tunkaro shi, wallahi aka ga Annabi ya sunkuyi da kai.
Imamuna Abbas ya ce sai na ga siffar annabi tana canjawa, daga ya ƙara faɗi, daga jijiyoyin jikinsa duk sun tashi. Ya ce inna lillahi wa inna wayannan kun taɓo bala'i yau. Ice kawai da hannunsa kawai na ga ya haka ya kama kafaɗata. Imamuna Abbas ba baban annabi ma'aike ce sai na Abbas ya ce na ga annabi ya kama hannu na nan ya ɗaga da can ya dada ni bayan dundun. Ice tsaya a nan, duk juyi kaka kauce wa jelar dokin jakin nan. Sai na bakar ice ya zan yi? Ce kai ma kuma bayansa. Ce annabi ya sunkuyi da kai, ci ga shi na fa kanka shi kewa ce kali. Ce wallahi da annabi sun kuyi da kansa wajen minti 15 kawai aka ga ya daga kansa. Daga kan nan da annabi zai wani haske daga goshinsa bai tashi har al'arshin Ubangiji. To an ce akwai hatafa a nan ɗin annabi, akwai kal'aya ta kubban annabi ne. Sai aka ga musu haka ya falle su a lokaci ɗaya fayau. To ga ni nan kawai. To kai kaɗai gayya wannan sai mun haɗa a majalisi. Eh, dinga musu fayau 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 yana yanka su. Kuma wallahi ba sarar su yake sosai. Kawai dai ba kwa ji da ƙarfi sai an kashe ku da ƴan bulala irin. To in ya sake ai Allah ne zai fito a kwabe ai da shi. Ya za ya kwabe? Ai baya nuna Allah fushinsa, baya nuna Allah ce ku sai an kashe ku dole. Wallahi a ranar Jibrilu ka sa a waƙa, Jibrilu ya dinga tattaro wa annabi kawuna, in ya haɗo mutum 100 sai annabi ya sauke fayyau fayyau yana yanka su. Ina Durai wanda ya jagoranci mutum 10,000 nan da za su kashe annabi? Ba a gan shi ba. Malik bin Auf bin Nashari sai na bakar ice ta kan ido na na gan shi ta kan duwatsu a guje yayin da makaman ya fada ɗayifa. Ina Malik bin Auf bin Nasar ya gudu amma ba a kashe shi a nan ba. Ya Uhud ya sha kaya. Ina waye sun gudu. Ma'aiki na juyi ai a nan aka yi wa mara mai ta ko sai dindin ya kwanta ba jaki ba in ya kwanta annabi ya dantsa ƙasa ya watsa. Can sahabbai sai na bakar ice ya rasu annabi ya ce ya Imamu na Abbas ka kira sahabbai an gama yaƙi. Wasu tsaban gudu ba ka annahum humran mustanfira farat, kai ka ce sakanya ce ta yau da rango cikin jakin dawa su fashe ɗin nan haka aka fasa kafara. Wani tsaban gudu ya haƙura ya mutu. To kana gudu ga annabi yana binka a baya, kuma shi yana filin yaƙin. Sai a filin majalisi za ka ji yadda aka yi. Amma a nan ma ka kasuwa ne, ka kasuwa ya ne ya yi a filin yaƙi. Kawai sai manzon Allah ya fasa su. Sai na Imamu na Abbas, manzon Allah ya ce masa ya Imamu na Abbas kira sahabbai kowa idawo. Ya sha bututu wa ya ashaba Rasulullah. An ce inda ka san bafulatani ya kira shanunsa sun bata. Sai gashi suna me bullowa ta ko'ina sabon annabi. Sai suka zo kowa kuma so ba zara takofi da kibiya. Ce a'a, ce me za ku yi? Ce ai an gama yaki. Gashi a tsaye. Annabi ya ce ai na cika musu ido da ƙasa da kunne, sun zama sun mu ba sa jin ku ba sa ganin ku, ku kewaye su ko ku kwashi gani. Wallahi sai da annabi ya kama ganiman mutum 30,000 ɗaure su aka kwashe wannan. Ina wannan dabbobin? Masu dabbobi wasu sun sha ƙasa sun sha kaifi, wasu kuma sun gudu sun bar su da iyalinsu. Mu ɗan dawo baya, ka san hikiman Malik na cewa ka fito da 'ya'yanka? Eh, ai da rashin ƙarfinka a gaban matarka ai sai ka zage. Haka ne? An kuma ka gudu a kafanka matarka za ta zama mai ganima ba, ta zama bai, ‘ya'yanka sun zama mai bayi, dukiyarka ba ka koma ƙanzo, za ka tashi dai famfan kai. Kaga wa zai gudu? Kaga dole a tsaya a yaƙi. Shage ne ya san ta kan yaƙi. A haka annabi ya kame su. Sai labari kafin manzo Allah ya je Madina, labari ya cika Madina, ai an tara annabi, annabi ya gama da su. Sai da annabi ya shigo da ɗaurarru mutum nawa? 30,000. Saboda hikimar manzan Allah. Da ka su ce to me kuke zato da ni? Annabi ce to shikenan ku fanshi kanku. Ni me nake da shi dan fanshi kana? Annabi ce to shikenan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai linka shafa sahabbai ga mutum kaza, ai ka iya Hausan boko, ka koya musu na tsawon wata 3 ka koma garin. Wanda kai ka iya aika na ko kai ku ba ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga mutum kaza, Kai ba bature ba ne, ka iya turanci, to ka koya musu, shine fansarka. Kai ba kaza ba ne, yaren kurdi ne kaza. A nan sahabban annabi suka iya ne yaruka da yawa. Kaji musabbabin yaduwar yaruka. Wannan shine yaƙin Hunainu. To daga shi kuma ma'aiki ya gama Hunainu, kuma sai yaƙin Handak ya taso. Shi kuma wannan gangan ku aka yi wa annabi ko wannan mutum 30,000 da wani abu ko 40 suka farma annabi a hanya. To shi kuma yaƙin Handaku, shi kuma mutum 120,000. Irin ina irin abin da Amerika take, Republican Guard, ƙasar nan ki ba da mutum 100, can su ba da 100, haka aka haɗa wa annabi. Suka ce yau sai an baje Madina, babu ita. Kwanan annabi 3 a masallaci, ba wanda ya samu ƙwayar abinci da ya kai bakin sahabban zan Allah. Tsoro ya kama sahabban annabi hubban shadida, wannan kai wannan hujja da shadida, tsoro mai ƙarfi. Ka wuce ta gaban sahabi kamar aka fuskarsa baya gani. A nan ne ana cikin wannan tsiyar ai an kewaye garin, sai Abul Ashad ibn Kilda, Abu dan Huddi da Abul Ashad ibn Kilda, an san shi Abul Ashad ibn Kilda, wanda shi ba a faɗa da shi a Maka, ba a faɗa da shi. Shi irin ina maranka da zai danna, to ba zai mare ka bai, dan ya riƙe ka kawai ya haka kanka kamar kan tsana ka zai cire fit, ya zaka damu ijiba kama mutum haka yake, ya riƙe kafa ka ya riƙe ya ga kan. Wallahi in ya je kasuwar su Okas ta Maka, yana taki fatan raƙumi ɗanya da ƙafarsa, ya ce duk kasuwa a ja, in ƙafarsa ta yi motsi ko nawa ake so da kuɗi zai biya, sai dai fata ta tsinke ɗanye. Kuma ga abu na ɗan wundi ya tsallako yana kuri. Ana cikin wannan bala'i ma'aike ce kai ka tuna fasa habbai, manzan Allah ice ɗan sarki, wa zai iya tashi ije izaga gefen ganuwan Madinan nan ya zo iban labari, zan mai addu'a, ga gidana ga nasa aljanna. Aka rasa wanda zai tashi. Ga gidana ga nasa ali a aljanna, aka rasa ɗan da zai yi motsi. Sai da ya tashi, wani sahabi ya ce tashi je ka. Dole ya tashi ya je ya zaga. To ana wannan matsatsin sai ga abu ɗan hujja ya tsallako. Da ya tsallako ma tsaban nuna isa, ya ɗaga takobi ya sauke kafafun dokinsa, ya soke shi. Kaga ba alam ba me ba kutuwa. Kuma yana aikawa da zagi cikin masallacin manzon Allah, yana cewa 'yan samari ba da sha'awar shahada ne, ya ce ku duk 'yan aljanna ne mun an ta ku ko to ba mai sha'awar ta, ga kalishi ga nama ga tsiri ga gado, ba mai so ya ɗan je ya gado. Wallahi aka rasa wanda zai amsa masa a haza. Dole sai na Ali ne ya miki ce ni ga ni zan tare ka. Sabai suka ce ai Ali ya masa kaɗan. Annabi ce ku ƙyale shi. Ce ni ga ni zan iya da kai kuma za mu buga a yau. Yace kai samari yaro manyan kashin gaza da ni balle kai, tausayin ka nake ji ka zub da jininka. Sai na Ali ce in kana jin tausayi na, ni ba na jin naka. Kai waye sunan kai? Ce ni ne Ali Haidara dan Abi Talib. Ai babanka aboki na ne, ni ya ba wannan dangantaka tsakanin ni da kai. Ya buga ya buga ya tsora ta sai na Ali Ali yake. Dole sai da dan wudda ya fito, sai na Ali ya fito. Manzon Allah ya zo ya kalli sai na Ali ya ce karajan imanu kulluhu wa karajan kufru kulluhu. Yau tsagwaran imanin ya fito, kafirci tsantsar saya ne ya fito. Nan kuma ya san sai na Ali ko wa ya kai shi iya mubaraza ko haka suka a wannan a yaƙin Haibara. Ai suna da wani turu matsiyaci, inda suka kwanto shi shi kadai sai ya fasa taron. Wallahi suka kwanto shi, sahabbai suka zada suka ce wannan mutum ne. Annabi ce mutum ne. Ya magan shi a sashen ce mahaukata ne, inda yaron wayannan ne ina da irin su. Ali fita da sai da Ali fita sai ya man wayo, ya ga lalle ya fi ƙarfinsa a zahirance fa. Yau rainan annabuwa zai fi ƙarfinsa? Abu Turab ɗin, ka san dalilin Abu Turab kuwa? Ɗan sarki nono ya shiwo na Fatima fa zai kai mata ta yi azumi ko shi ya ɓaras, ya ji zafin abin. Ka tuna mutuncin nono a lokacin. Zai kwashi nono ƙasa har da buɗe baki tana ɗan jin daɗin ta, kawai abin ya ɓata mai rai.
Ma'aiki na zaune a ce to ba ƙasa kin haɗu da mutumin yau. Wallahi da ya kama kafar ƙasar ta ɓangaren dama ta bangon duniya na gabas, ya kama na bangon duniya na yamma, har al'arshi ji annabi sai da aka ji ƙararta. Har yau in ka zub da nono sai ga kamar sai na Ali ne ya zubar, ba ta sha. Gwada ka gani, zubar da nono a ƙasa ka gani, da ka zubar za ta tunanin sai na Ali ne ya zubar, wallahi tallahi ba za ta sha ba. Shine annabi ya ce masa to sunanka Abu Turab, ita ƙasar kai ne babanta. Da haka ko da aka da yawa fati, ai ba a ƙasa aka binne shi, wannan kabarin ai hijabi ne, kabarinsa yana sama, kuma ana ganin sa. Ka tambayi masu taurari, suna ganin kabarinsa a sama. Ni akwai tauraro ƙwaya uku za a gansa a jere, duka sun fito ka shagalta da salati ga annabi, a jere suke haka. Wallahi kabarin Imam Ali, ina gaya ba, wallahi kabarinsa ne. Dan Iraki fanko ne a wajen, ba kowa. Tunda ya za a yi ya ta ɗau uba?
Shi ne tafiya.
Zai yiwu ya ta ɗau uba? Zai yiwu? Annabi ne ya sa masa Abu Turab, baban ƙasa. Da kabarinsa da na manzan Allah da na sayyida Fatima, ai duk ba a ƙasa suke ba, duk a sama sai. Wannan ai hijabi ne muke zuwa Madina, birnin Muhammadu Rasulullah. Take Ali ya ga ya fi ƙarfinsa, ya ce masa kai shashashin banza, shashashan wuri, ni da shashasha ce kai ne mana, mene na shashashe ce kai yanzu duk girman ka kato ka tare, wai kai ne wai za mu tsaya mu yaƙi da kai? Yaƙin ma da za da kai kai kaɗai, wai sai ka taho da wasu. Shi kuma shi abin ya yi ba ta yanzu kamar ni sai wani ya biyo ni, wai ya juya ya ga suwa suka biyo shi, kawai ya ganin kansa yana ta ƙoƙarin ya ɗauko ya bayan ina baka gane ba.
Na gane.
Juya wai ya ga waye ya biyo shi da Allah dan Ali. Ashe so ake kawai ya juya. Ana ganin wannan ya taba ƙasa, ba shi ne aka farma Kaibara ba ko? Aka cin musu, aka kashe su, aka kame su, aka ɓalla ƙofar su, aka fito da su suka zama bayi. Annabi ya kame matansu, ya kame dukiyarsu, ya kawo Madina.
Idan haka manzon Allah ba malalaci ba ne, an gane, ba rago ba.